Assalamu alaikum. Waɗannan ƙa'idoji ne za mu iya kiransu guda uku. Wallahi, wallahi billahi, ba a taɓa samun mutumin da yake zaluntar ɗan uwansa ta kowane ɓangare, ɓangaren kasuwa ne, ɓangaren aiki ne, ɓangaren harkoki ne na yau da kullum. Ka samu ɗaya yana cutar ɗaya, face wanda yake cutar, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zai taɓa samun sauƙi a zuciyarsa ba. Ba a taɓa samun mutum shugaba da yake gallaza ma al'umma ya samu sauƙi ya samu nasara ba, ba a taɓa yi ba. Ba a taɓa samun shugaba da yake kwashe kuɗin mutane ko al'umma, ɗaiɗaikunmu ko shugabanninmu, a samu azzalumi wanda yake ɗaukar dukiyar wani daga ciki ya gina kansa wai ya samu sauƙi. Allah sarki, ko da ka gan shi cikin ni'ima, wallahi tallahi baya cikin ni'imar zuciya. Wallahi baya samun bacci mai daɗi. Wallahi kullum cikin lalura yake. Wallahi kullum cikin jarabawa yake. Ga dukiyar ta haramun, sannan kuma a ɗoro masa maɗoro mato. Bai bacci, iyalinsa ba ta bacci. Ko da a ido ko kuna ganinsa yana hawa mai kyau, yana sa mai kyau, ya shiga mai kyau, wallahi tallahi ba shi da natsuwa, kuma ba zai taɓa samun natsuwa ba har ya koma ga Allah, har idan ya zamanto azzalimi ne, yana zalunta al'umma, matsayin shi na shugaba yana ma al'umma ƙarya, yana yin abin da bai dace ba. Haka ɗaiɗaikun mu ma, duk wanda yake zalunta iyalinsa ko yake zaluntar maƙwabcinsa ko yake zaluntar waye, ko duk wanda zai zamanto ba shi da wani aiki sai cin haƙƙin ɗan adam, wallahi ka kalle shi a duniya kawai, ka kalle shi yana yawo ne iska akan ƙasa, amma wallahi bai da natsuwa kuma ba zai samu natsuwa ba. Ƙa'ida ta farko da ta biyu. Ƙa'ida ta biyu, duk mutumin da ya zamanto maciyin amana ne, mai cin kuɗin mutane da aka bashi amana, ko aka ɗauko shi akan wata harka aka sa shi aka ce zo ka kula nan, yake cin kuɗin mutane, ko kuma ya zamanto a'a wata amana ce ta magana ko ta sirri ko ta wani abu, har wannan social media da kuke gani, a tura text amana, a yi voicemail amana, a yi bidiyo amana, ni da kai muka yi, ni da ke muka yi, kika ɗauko kika tura ma wata ko kika, kin ci amana, kun ci amana, kuma ba za ku taɓa gamawa lafiya ba. Duk mai cin amana ba zai gama lafiya ba. Saboda haka a kiyaye. Ƙa'ida ta uku, duk mutumin da yake saɓa ma iyayensa ɓangare biyu duka, ko guda ɗaya daga cikinsu, ko waye shi, ko me ya zama a duniyan nan, ka karɓa kallonsa kawai ɗagwangwarago a kan ƙasa, amma baya cikin hayyacinsa, kuma baya cikin natsuwa, kuma ba zai samu natsuwa ba, kuma ba zai gama lafiya ba. So da yawa wasu mutanen zaka ga suna cikin tagayyara, suna cikin niɗasu, amma ba za a bibiya da za a je a bincika maka ga irin waɗannan abubuwa da na faɗa a baya, sai ka sha mamaki. Ƙa'ida ta ƙarshe, kai ɗan adam musulmi, kar ka ce wai kana cikin jarabawa Allah bai son ka. Ba ita bace ƙa'idar Allah a ban ƙasa. Ƙa'idar Allah a ban ƙasa shine zai jarabce ka, zai jarabce ki, zai jarabce ni, zai jarabce ku. Jarabawa ta zama dole, kuma Allah subhanahu wata'ala bisa sunnansa yana jarabta ka ne daidai imaninka. Yanayin imaninka, yanayin jarabawar da za a yi maka. So da yawa wasu idan aka yi musu wata jarabawa sai su ma bar imanin, sai ma su bar musulunci, saboda imaninsu bai ƙarfafa ba. To za ka samu jarabawa. Wani a jarabta shi da shi da matarsa, wata a jarabta ta da ita da mijinta, wata a jarabta ta da ɗan cikinta, wata a jarabce ta, wani a jarabce shi da maƙwabtansa, wani a jarabce sa da ƴan uwansa. Kowa da irin jarabawar da Allah yake maka. Babban burin shine ka gane cewa kai musulmi, duk abin da ka faɗa kana cikin jarabawa, khairan aw shar. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya buɗe ƙwaƙwalenmu, ya sa mu gane haƙoƙin da ke kanmu da kuma haƙoƙin da muke tare da su, da kuma haƙƙin Allah da manzansa, da kuma haƙƙin ido da baki da hannuwanmu, domin mu tsira a nan duniya da lahira. Allah ya mana albarka.